wanda bai da abokin tarayya, da kuma shaidar babu wani manzo a face Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Abinda huɗubar take koyar da mu zuwa gare shi shine menene shin yake wajibi kuma bayan Ramadan ya tafi. Yau satin Ramadan guda da tahiya. Ga mu kuma a cikin watan da ke biye da shi. To irin ƙoƙarin da aka ta yi a wancan lokaci na Ramadan, shin wai shi ƙoƙarin ya ƙare ko kuma zai ƙare kenan saboda Ramadan ya ƙare? A'a, Ramadan ya tafi, amma Ramadan yana nan. Ramadan in ya shigo ƙara lamba ne aka yi bisa ga wadda ake a kai, to sai a ƙara ƙarawa saboda abin ya yi yawa, don an zo inda ake buƙatar ayyuka na gari su taru su yi yawa saboda albarkoki da aka cusa a cikinsu. To har yanzu ba ƙarewa ta yi ba. Ayyukan nan da ake yi da suka sawa a yi ta matsawa ana yi, karatun Alƙur'ani, yin sadaka, ayyuka dai na alkhairi iri daban-daban kamar yadda al'umma sun sani. To har yanzu akwai damar yin su, illa ƙarawa ne. To kada ya zama duk an kwakwahe an aje gaba ɗaya saboda Ramadana ya tafi. Ladar da ake samu a cikin wasu ayyuka da aka faɗi a cikin Ramadana, to akwai wasu kwatankwacin su a watannin da ba Ramadana ba. In ka tsaya ka yi, wato za ka samu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ka faɗi haka sau 100, to an shahe maka kurakuranka ko da yawansu ya kai kunhon teku. Ina jin waɗanda suke zuwa bakin ruwa su suka yi kowa gane abin da aka nuhi da kumfan teku. Wani abu ne da take borowa da ke zuwa a sama ta kawo shi a gaɓa ta jibge. In ka gan shi daga wani cewa ka wani wasu irin manya-manyan duwatsun nan ne. To ko da zunubinka ya kai na ana share shi. Magana ta biyu shine faɗar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce wanda ya arwalla misalin arwallata, sannan ya je ya sallaci raka'a biyu kacal da wannan arwallar, sannan a cikin sallar da yake yi babu wani wasuwasi da yake yi a ciki illa kawai ya tsaya a gaban Allah, haka zuciyarsa take har ya gama su, to shi ma an gafarta mashi abin da ya gabatar na zunubai. A waɗannan hadisai guda biyu abin da ke cikinsu yana gwada cewa ashe kin wasu ayyuka waɗanda ba aka yi ba cikin Ramadana ba, lalle suna da alkhairi kwatankwacin wasu ayyukan da an ka faɗi a cikin Ramadana, kamar cewa man ƙama a Lailatul Qadari, duk wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadari, shi ma an gafarta masa zunubansa a waɗanda duk ya gabatar an shahe. Ya yi haka bisa ga imani da kuma neman Allah ya bashi lada. Haka kuma wanda ya yi tsayu Ramadanan Ya yi tsaye Ramadana, shi ma haka bisa ga imani da son lada, shi ma an share masa abin da ya gabatar na zunubai. To ga wasu irin su kenan waɗanda aka bayanin su ya gabata. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a azumin da ake yi na yinin Arafa, ya ce ai wannan azumin yana share zunubin shekarar da ta gabata da ta wuce da kuma wadda ke wanzuwa. Saboda haka wannan ya gwada ashe akwai ayyuka kaɗan ne sosai daga cikin abin da aka faɗi, wanda ashe ko don waɗannan bai kamata a aje ayyuka da ake yi ba na alkhairi, a aje su a jingine su kuma ba a komawa ta kansu, sai fa in an sake ganin wani Ramadana, abin da babu wanda ke da tabbaci cewa zai sake gani ne. Amma dai fatanmu da addu'a da muke ta wa juna, Allah sa mu ga Ramadanoni. Saboda shi kullum ɗan adam wato lalabe yake yi, bai san abin da zai lalabo ba na alkhairi, saboda haka sai yi ta yi, bai san wane ne Allah zai karɓa ba. Kana iya kai aiki yanzu ba a karɓa ma a Ramadana ba, amma yanzu sai a karɓa ma, saboda abin na Allah ne. Ka dai tsarkake niyyarka, ka yi yadda ya kamata. Idan ya kasance miyagun ayyuka da suke da muni kamar yadda musulunci ya gansu a lokacin da ba Ramadan ba, to munin su da ya yi shine a aikata irin su a cikin Ramadan. Shine abu mafi muni. Kyawawan ayyuka suna bice, suna haskaka duhun miyagun ayyuka. A ɓangare ɗaya kuma, idan miyagun ayyuka suka yi yawa, su kuma suna jefa duhu ga ayyukan da yake na ƙwarai, suna gurɓata su, ana ganin su tsaf, to amma zunubi da saɓon Allah suna sa su koma su yi duhu. Kamar yadda Allah yake faɗa mana a cikin maganarsa, wala takunu kallati naqadat ghazalaha, kadda ya zama kun koma kamar irin wata mata wadda ta yi zare, ta tumƙe shi, ya tumƙu, ya yi kyau, sai ta komo kuma daga baya kowa na ganin kyawu ne, har da ita da ta yi shi, sai ta dawo ta yi zamne kuma ta kama walwale shi, tana ta walwale shi, tana ta walwale duk sai da ta walwale. Ana kun yi ayyuka na ƙwarai a cikin Ramadana, ku dawo kuma ku yi yanzu ku zamna ku yi ta ƙwallatar su da miyagun ayyuka, har ku zo ku ƙwallace su gaba ɗaya, a waye gari hasken da a gare su da abkin da suke da shi yanzu ya lalace. Zunubai da saɓa ma Allah sun lalata shi, shine kamar an walwale su kenan, kamar yadda waccan mai zare take walwale abin da ta tumka. To kamar kwatankwacin wannan. Bayan Allah, duk wanda ya zama ya taƙaita halin yanzu bisa ga abin da ya yi tayi mai yawa a cikin wancan wata da ya wuce, sai ya zo yanzu sai ya rage, bai ko tsaya daidai wa daidai ba, a ragewa ma yi. Bayan kuma fuskar saɓa ma Allah ya duk hankura a tsawon Ramadan, kuma yanzu ya ya koma a wurinsu, bayan kuma Allah ya taimake shi ya bari. To kamar yana nesanta kansa ne daga yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a, wato bayan Ramadana. In ya taƙaita duk abin da zai ma Allah, sai dai in an dawo irin yanayi kamar irin na Ramadan, to haƙiƙa kuma ya cutar da kansa, yawa kansa hasara. Daɗin da ake samu a cikin yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ibada yanzu ya zo ya rasa shi. A wannan kuma ba daidai ba ne. Ma'ana duk sadda mutum yake bauta ma Allah, to ya ƙoƙari, ba wai ba hutu a cikin bauta ma Allah, ba hutu, ai ta yi a aikin Allah ba hutu. A kada a huta, a dai yi gwargwadon wanda aka iya ɗauka kuma a doge da shi. Allah ta'ala ya faɗi cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka dai yi ƙoƙari kai ta bauta ma Ubangijinka har mutuwa ta zo, wato ta iske ka a kai. Saboda duk kowane aiki ka mutu a kan shi, kuma a kan shi za a tayar da kai. In ka mutu kana sallah, ka mutu kana azumi, ka mutu kana ayyuka na ɗa'a, to za a tayar da kai a cikin waɗannan ayyukan. In kuma ka mutu a cikin wasu ayyuka saɓanin su, kuma haka dai za a yi. To ka yi ƙoƙari ka yi burin rayuwarka ta ƙare kana cikin ayyuka na alkhairi. Wannan shi zai sa ashe ba a hutawa, sai dai a yi ta yi gwargwadon abin da aka iya ɗauka. Allah ba zai gaji ba, bai ƙosawa da baka lada ko da baku lada ma damat wato kun ci gaba kuna aiki. Aikin nan ko da ɗan kaɗan ne, in dai ya ci gaba ana yi ne kullum ana yi ne, to ya yi wanda aka cika gaba a yi ta yi, amma kuma daga ƙarshe a zo a zube su. A wannan ba daidai ba ne. A Ramadan ya tafi, Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma bai bar kawo ma ko shirya ma bayansa ba hanyoyi da suke samun lada da yawa. Yanzu ga mu a cikin watannin aikin hajji, Shawwal da wanda ke bi mai da wanda ke bi masa. Haka duk waɗannan watanni ne da aka farlanta aikin hajji ga wanda ya samu dama. Shi ma wani abu ne wanda yake mai garaɓasa da yawa. Saboda haka waɗanda Allah ya hore masu, to kuma yanzu har yanzu sun hito jiya ko shekaran jiya, kuma yanzu gashi an sake komawa a ciki. Ayyuka na alkhairi suna da yawa. Sannan kuma ga azumin nan na shidda da ake yi a cikin wannan wata da muke a ciki, a shi ma akwai garaɓasa mai yawa da ake samu a sanadiyarsa. Wanda ya yi azumin nan shidda bayan ya yi Ramadana, to haka zai zamo kamar wanda ya azumci zamani duka. Kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yi Ramadana ya biyar da shidda na Shawwal a kansa, to zai zamo kamar wanda ya azumin Ramadana kenan. Kamar wanda ya azumin zamani gaba ɗaya. Ta yaya ne za a gane kayan azumi na zamani baki ɗaya? Kowace hasana tana tare da lada guda 10. In an ce 10 10 sau 30, nawa kenan? 30 30 gida 10. Nawa? To ga waɗannan shidda su ma shidda so 10, nawa kenan? To in ka tara 60 da 300 nawa kenan? 360 su ne kwanakin shekara, shekara cif ta Islam. Saboda haka ashe kaga in kai wannan ya tunwaye maka azumin zamani baki ɗaya. Saboda haka kada ka bari wato wannan su zo su sha su wuce kuma baka yi ba. Duk wannan abin da kake gani, da ka shiga ciki sai ga Allah ya kawo sauƙi. Mun yi ta kuka yan Ramadan, to yo zahi kaza menene da sauransu, amma Allah ya zo ya sanyaya ma bayansa a cikin Ramadan. Kwanukan da aka yi ana rana kamar irin ta yau, ‘yan kwanuka ne kaɗan kuma can gille-gillen Ramadan. To yanzu ma Da ka fara yi kai ɗaya sai ka ji kaman don ka an kai. To Allah shi ba mu ikon yi, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya karɓa mana. Saboda haka a kiyaye, kada a rosar da abin da aka yi na ayyukan alheri, kada a lalata su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin wannan sunna, kuma idan muka yi, Allah ya karɓa muna. A gama da duk abin da mun ka yi kafin su da kuma wanda ma za mu yi baya gare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya karɓa. Wannan shine abin da huɗubar take tunatar da mu a kan shi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kuma mu ci gaba da koyaushe, kada mu manta mu roƙi Allah abincin dai da mun ka yi, Allah ya karɓa mana shi, kuma ya ba mu ikon dogewa. Alama daga cikin alamomi na cewa Allah ya karɓi aikin da ka yi na alheri shine a ga ka ci gaba kana yi. Alama ce daga cikin alamomi da ke gwada Allah ya yarda da abin da ka yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya tsira da aminci bisa ga manzonsa da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Allah ka ba mu kyaukyawa a cikin wannan rayuwa tamu ta duniya, kuma ka ba mu kyaukyawa a lahira, ita ce aljanna. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka sa mu a cikin amincin abin da duk muke jin tsoronsa. Duk wani abin da zai zo ya tayar mana da zaunen mu a tsaye, Allah muna roƙon Allah ka zamanar da shi kuma ka kore mana shi. Ya Allah, duk wani abin da zai zo ya tayar da zaune tsaye, ya sa mu a cikin fitina, ya tayar da mu, ya sa mu a cikin ruɗani wanda zai kai mu a cikin kuma halin a'a za mu yi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mu da wannan abu. Duk wanda yake ƙyaren mu ko yake nuhin mu da wannan abu, Allah ka hi mu sani ne kuma ka hi mu sanin manufarsa. Allah, duk manufarsa gaba ɗaya Allah ka wargaza ta. Balma Allah ka maimai da abin da yake nuhi da wasu da wani ne na sharri, Allah ka maimai abinsa. Allah muna roƙonka duk abin da ya zo a kanmu, Allah ka ba mu ikon yarda da cewa da gare ka yake. Allah, duk abin da ya same mu na daɗi ne ko rashin daɗi, Allah ka amintar da mu cewa daga gare ka ne, kuma babu wanda ya sai muna tsaye kare mu daga wannan abin sai kai. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu. Duk mai nufin mu da sharri, Allah ka maimai da sharrinsa a kansa. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Wa qumu ila salah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.